Sauti na ɗaya game da irfani da yake zo muku daga cibiyar Mutahidar Center for Islamic Propagation. Irfani, kuma yadda muka sani, yana da ɓangarori guda biyu. Irfanin da muke ce irfani na nazari da irfani na aiki, kuma kowanne muhimmi ne sosai. Amma irfani na nazari shine ilimi game da Ubangiji Subhanahu wata'ala da dukkan inayoyinsa da muka ce da muka fi sani da tajalli baki ɗaya. Don haka duk wani lamari ya shafi wannan ilimi baki ɗaya, lamarin kulli ne ko juz'i na bai ɗaya ko ɗaiɗaiku, lamari ne na abin da yake samuwa da ba a riska da mariskai ko samuwar da ake riska da mariskai, lamari ne na ilimi ko na aiki, babu wani abu da ya fita daga cikin wannan matsala. Don haka ne ma za mu ga an yi ta'arifinsa da ta'arifofi daban-daban. Al'ilm ilahi al-mutlaq, ilimin Ubangiji maras ƙaidi wanda yake sakakke, ko kuma ilimin mutlaqil wujud ko mutlaqil mawjud, ilimi ne na duk wani samuwa, duk abin da yake da athar da kufai na samuwa, to wannan ilimi ya shafe shi. Don mun duba ta'arifofi sun zo a Miftahul Gaib shafi na 5, Tamhidul Qawaid shafi na 11 da na 17 da na 18, dukkaninsu yana bayani dangane da wannan ilimi mai faɗi. Ilimi ne da yake bayani kan samammen da ba shi da ayyanuwa, ba shi da kishiya, ba shi da shashi, ba shi da suna, ba shi da zane, wanda ya ayyana da tajallinsa na farko da na biyu, wanda idan mun zurfafa bayani bayanin zai zo. Martabar sifofi da sunaye da lawazim na sifofin da sunayen, wanda yake shine samuwar komai a duniyar ilimin Ubangiji, da kuma bayyanar komai a duniyar ayin wacce muke iya riska. Samuwa ce wacce take daga duniyar babu ayyanawa, ba haddi, ba iyaka, samuwar da ba ta da iyaka, ba ta da haddi, zuwa sakkowa zuwa dukkanin samammu da na sama da na ƙasa baki ɗaya. Shi ne na farko, shi ne na ƙarshe, zuwa gare shi komai yake komawa, zuwa gare shi makoma take. A cikin komai, a tare da komai, a wajen komai, a saman komai, a ƙasan komai. Ihada shamila ta bai ɗaya gaba ɗaya tasa ce, babu abin da zai fita, babu abin da zai ayyana sai ya kasance na sani. Don haka wani ilimi ne ya fi wannan faɗi? Mafi bayyanar bahasinsa game da mutum mai kamala ne, mutum da yake kamil, wanda yake shine inuwarsa a cikin samuwa, wanda yake shine ruhin samuwa baki ɗaya. Hadafin gaba ɗayan abin nufi na daga samuwar dukkan kawun, dukkan alam na samuwa shine mutum, kamar yadda ya zo a cikin Misbahul Unsi shafi na 102. Hadafi mafi girma kuma ruhin samuwa shine mutum. Har ma wani hadisi ya zo da yake cewa Allah ya halicci Adam a bisa surarsa. Ayi shi ne surar haƙu a cikin halku, mana shi ne surar haƙiƙanin gaskiya, surar Ubangiji a cikin halitta.
Sai mutum ya zamanto surar Allah, sunan Allah, halifan Allah a cikin halittarsa gaba ɗaya. Shi yasa ake ce mishi insanu sagir. Muƙabilin baki ɗayan samuwa da ake ce mata al'insanul kabir, sai mutum ya zama al'insanu sagir, sai zama tajalli na dukkan sunayen Ubangiji, da wannan ne ya zamanto halifansa. Na'am, wannan baya kore a samu afrad na insan su zama ula'ika kal an'am bal hum adall. Wannan baya kore wannan. Mu duba bayani dangane da wannan sirri na mutum a matsayinsa na sura Allah a cikin samuwa, littafin Sharfa Fususul Hikam na Ibn Tarka, a muƙaddima ko kuma ce shafi na 71 na wannan littafi, da sharhin Alƙaisari na Fususul Hikam, shafi na 405, da kuma har ila yau sharhi Fususul Hikam na Ibn Turka, shi ma shafi na 81 zuwa 89. Mutum shi ne babban hadafin samuwa, matattarar sunan Ubangiji, kamar yadda yake ruhi ga wannan jiki na wannan samuwa baki ɗaya. To ilimin da yake bincike kan wannan inaya ta Ubangiji a cikin dukkan samammu baki ɗaya, sai aka kira shi irfan an-nazari, wato irfani na nazari, na tunani, na ilimi, na sani. Sai dai kada a manta, bahasi kan samuwa ta bai ɗaya wanda yake ƙololo samuwa shine Ubangiji, ba yana nufin bahasi kan huwiyar Ubangiji ba a makamin huwa. Ana magana ne kan Ubangiji a makamin ayyanawa ta biyu da ta farko, wato sifofinsa ijimali, tajallin sifofinsa ijmalan da tajallin sifofinsa tafsilan. Amma in ba haka ba, sama da haka bai halatta ba, haramun ne haramci irfani da ya zo daga ruwayoyin Ahlul Bait, amincin Allah ya tabbata gare su, wani bahasi kan wannan. Amma ƙasa da hakan shine mutum zai bahasi kai duniyar asma da sifat da abin da ya yi ƙasa na lawazimul asma na ilimin Allah, samuwar mu a ilimin Allah da samuwar mu a wannan zahiri, da wata ibara samuwar mu a batin da samuwar mu a zahir. Don haka ne za mu ga cewa ruwayoyi da yawa a littattafan tauhidi da ya zo daga Ahlul Bait sun hana magana kan mahiyar Ubangiji. Imam Sadiq, imami na shida daga halifofin manzon Allah 12, amincin Allah ya tabbata gare su, yana cewa a wata ruwaya daga gare shi: takallamu fi khalqillah wala takallamu fillah, fa innal kalama fillah la yazdadu sahibuhu illa tahayyuran. Wata ruwaya tana cewa: takallamu fi kulli shay wala tatakallamu fi zatillah. Munin abin da ruwaya take nufi, kamar yadda ya zo a cikin wannan littafi na littafin Sharhil Usulul Kafi, juz'i na 3, shafi na 127, tana nufin ku yi magana game da komai har sifofin Ubangiji da sunayensa, amma kada ku yi magana game da zatin Allah. Don haka ne idan aka zo zatin Ubangiji, al'amarin yana komawa ne wa'anatil wujuh lil hayyil qayyum, Surata Taha, aya ta 111, da kuma wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa, aya ta 30, Sura Ali Imran. Ma'ana, Allah yana tsoratar da ku kansa. Ma'ana, idan kuka tike zatin Ubangiji, ku yi shiru, kada ku kutsa mata, domin kutsa wannan mahalli baya ƙara maku komai sai ɗimuwa da nisanta da saninsa. Baiwa kewayayye mai haddi mai iyaka ya kewaye ilimi da wanda ba kewaye ba, ba shi da iyaka. Don haka ne aka hana magana game da zatin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.